To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun Asma'u Wakili, ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata, ta fito ta yi kaca-kaca da 'yan arewacin Najeriya a kan irin abubuwan da suke yi, inda ta ce lallai a cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, lallai jama'a da dama suna shan wahala ne. To amma kuma a yanda suka nuna da aka ce jiya za a yi taron APC, inda ta ce kuma ta ga jama'a da dama sun je wajen wannan taro, inda ta ce wanda kwata-kwata bai kamata ma a ce ko da za a yi wannan taro ba, 'yan arewacin Najeriya an gan su a wannan guri, lallai ya kamata a ce an ga 'yan kudanci ne zalla a wannan guri. To amma kuma ita ta ce abin da ya bata mamaki shine sai kuma ga 'yan arewacin Najeriya sun yawa a wannan guri, tunda kowa dai ya ga faifan bidiyon da aka nuno su suna kwakkwance a kan titi yadda ka san awaki haka suke kwakkwance, wanda kuma kamar yadda ta faɗa cewar ɗan abin da za a ba su bai taka kara ya karya ba, amma har suka je wajen wannan taro. Idan ba ku manta ba, lokacin mulkin PDP ana cikin mutunci, ana cikin aminci, kuma ana yi mana abubuwan da ya kamata. Amma a wancan lokaci wani tsoho wanda ake kira da Buhari ya zo ya ruɗi mutanen Najeriya, inda ya nuna cewa duk irin abubuwan da ake sayar mana a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai ana cutar mu ne. Haka wannan tsoho ya fashe da kuka. Jama'a da dama ganin cewa lallai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari lallai yana da shekaru, suna ganin cewa duk irin abubuwan da yake faɗa gaskiya ne ba ƙarya ne ba. Ashe ko duk wannan abin da yake yi ba wai don Allah yake yi ba, yana yi ne kawai don ya yaudari 'yan Najeriya. Haka a wancan lokaci jama'a suka haɗa kansu, birni da ƙauye, talakawa da masu kuɗi, sojoji da 'yan sanda, inda kowa ya nace lallai sai Buhari. Haka lokacin zaɓe jama'a suka fito suka ba shi haɗin kai 100%. Wanda kuma a wannan lokaci lallai da a ce abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗauki alƙawari zai yi mana a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai ya yi wannan abu, to lallai da har yanzu muna cikin jin daɗi. To amma kuma a ƙarshe kuna gani tunda ya karɓi wannan mulki na ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani kayayyaki suka fito suka dinga tsada, wanda tun a wancan lokaci talakawa sun sha fitowa suna kokawa akan irin alƙawuran da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗauka, wanda ya nuna cewa lalle in ya hau wannan mulki talakawa za su ji daɗi. A wancan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara haka ya fito ya dinga yin waƙoƙi cewar lalle talakawa za su sha jarmiya in sun ƙara zaɓen Buhari kashi na biyu, wanda kuma a ƙarshe har ya zo ya shekara 8, wasu da dama inda ma suke shan baƙar miya sai da aka wayi gari lalle babu ita saboda wahalan da aka sha a wannan lokaci. Baccin kuma ya gama mulkinsa shekaru 8 a wannan lokaci, shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce lalle zai karɓi wannan mulki daga inda Buhari ya tsaya, shi kuma zai ɗora ne, wanda kuma ana ganin cewa lalle kamar irin abubuwan da ya faɗa shi ma ba ya faɗa magana ne na gaskiya ba, ana ganin dai kawai ya faɗa ne tunda kowa san cewa irin wahalan da aka sha a cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ana ganin lalle yanzu da matuƙar wahala wani ya hau ya ƙara wahalar da mutane. To sai kuma gashi lalle magana da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa gaskiya ne. Gashi tun da ya hau kan wannan mulki lalle irin wannan magana da ya faɗa cewa lalle duk abin da aka yi a cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan shi zai ɗora, wannan magana ta riga ta zama gaskiya, tunda dai kun ga shi ma tun da ya hau da ya hau ne ma ya fara cire tallafin man fetur, wanda kuna ganin a halin da ake ciki yanzu man fetur ya wuce 1000 haɗa wani abu, yanzu abin da ake sai da shi kenan. Sannan kuma za ka ga duk wanda ya fito yanzu a kafafen sada zumunta ya kiraye kiraye ga gwamnati cewar lalle wannan tsada na rayuwa da muke fama da ita a samu a sauƙa ta, sai ga take yanke jami'an tsaro sun kama shi. Dole in dai ka san zaman lafiya sai dai ka shiru ko da wani lokaci, ko kuma ka zama kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda za ka fito ka dinga wasa gwamnati in ta yi abu na gaskiya ka fito ka ce gaskiya ne, in ma an yi abu na ƙarya ka fito ka ce gaskiya ne. To shikenan sai ga ka zauna lafiya, babu wanda ya sai ce zai kama ka. Amma matuƙar ba haka ka mai da kanka ba, in dai za ka fito ka faɗo wata magana wadda ta saba ma haka, to lalle rayuwarka tana cikin haɗari, kuma ko da wani lokaci za ya kama ka. Yanzu dai ku duba ku ga Nasiru El-Rufai, wanda yake tsohon gwamna ne a jihar Kaduna, wanda kuma Nasiru El-Rufai kowa san cewa ya daga cikin mutanen da ya ƙoƙari na kafa wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma kuna gani a ƙarshe an mai alƙawarin za a bashi minista, wanda kuma a ƙarshe ba bashi wannan minista ba, da ya fito ya matsa da magana. Kuna gani yanzu gashi nan tun da aka kama shi har yanzu Nasiru El-Rufai lauyoyinsa sun yi a ba da belinsa, amma kuma ba a ba da belinsa ba, wanda kuma shi ma kenan wanda yake lalle a cikin gwamnati ɗin. To kuma ina ga talakawa irin mu wanda dama sai abin da aka ga dama aka yi mana. To wanda yake kamar Nasiru El-Rufai yanzu ya fito ya faɗi gaskiya, shi ma an cafke shi. To kaga ko talakawa irin mu dole kowa ya shiru saboda gurin cewar.
In har baka shiru ba, to ko da wani lokaci kai ma za a iya zuwa a kama ka. Sai dai ko da wani lokaci abin da yake ba mutanen mu na Najeriya mamaki shine za ga irin su Bello Turji nan wanda suke ko da wani lokaci lalle suna ta'addanci, kuma ana ganin su a kafafen sada zumunta, wanda mutane da dama suna cewa lalle in dai har DSS za su iya zuwa su kama mutum in ya fito yayi magana akan shugaban kasa, to lalle ya kamata ko a ce duk wasu 'yan ta'adda da suke ƙasar nan tamu Najeriya an riga an kama su, domin kamar yadda kowa idan ya je zai sai layi sai ya rijista, domin gwamnati ta tsaya ta tantance shi, a tabbatar da shi ko wane ne, don duk lokacin da ya aikata laifi ana dama za a yi tracking a iya kamo shi. To amma me yasa su wani 'yan ta'adda na ƙasar nan tamu Najeriya su kuma idan sun aikata laifi lalle su ba za a iya yin tracking a kamo su ba, sai a ƙyale su cikin ganin abin da suka ga dama da dama? Shi yasa mutane suke gani lalle ka ga irin wayannan abubuwan da suke faruwa kenan gwamnati ta ɗaukar mataki cikin sauƙi ta maganin su. To amma kuma an ƙyale talakawa cikin wahala ko da wani lokaci. Tun da yanzu da dama kowa san cewa lallai lokacin da matai mutanen mu suna son su shiga gonakai su noma, amma wannan 'yan bindiga sun hana. Yanzu za ga tsakanin hanya wannan gari da wannan gari kana son ka bi domin ka je ka yi kasuwanci, amma kuma hankalinka ba kwance yake ba, domin wani lokaci sai ka kama hanya lafiya da zaka tafi, za a iya tare da wannan 'yan bindiga take yanke ka ji an ce sun kama mutane, dukkanin su sun shiga da su daji. Tunda wannan 'yan bindigan kowa san cewa ba imani gare su ba, kuma duk abin da suka buƙata lalle sai an ɗauka an ba su, kuma nan idan ba aka ɗauka aka ba su ba, take yanke za su iya kashe mutum. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Jiya an yi wani taro a Abuja na APC. Na rantse da Allah, da na ga za a yi taron a social media, na yi tunanin mutane ba za su zo ba. Amma abin mamakin shine wai tsaye in tambaye ku dan Allah dan Annabi. Mu 'yan arewa ne kan wahala muke sha ne a yanzu ko kuma daɗi muke ci? Idan har wahala muke sha, to kuɗin man da za ku saka a mai ma ku zo Abuja taron APC, ya kamata a ce kun yi wani abin da shi a gidajen ku idan har wahala ake sha. Na ga Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana akan yana jin tausayi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A gaskiya mu 'yan arewa munafukai ne mu. Akwai munafunci a lamarin. Saboda idan har ba munafunci a lamarin nan, mutum ya zo ya ce yana ya ji abin da yake faruwa, yana jin tausayin mutane, ya ce ya yi kuskure akan abin da ya a baya, bai sani ba, bai san gaibu ba, bai san cewa in ya yi tallan wata jam'iyya zai zo ya zama problem nan gaba, bai sani ba, sai ya zo abu ya faru. To ko Allah ma muna yi masa laifi mu roƙe shi ya yafe mana, balle ku 'yan adam. To da ake cewa ana shan wahala, duk waɗannan da suka zo taron APC su waye? Su ba talakawan ba ne? Shawara ce nake so in bada kyauta ga duk wanda ya ji ya ji, daga wanda bai ji ba bai ji ba. Mu 'yan fim da kuma 'yan social media, content creators, da duk wani wanda yake da bakin faɗa aji a social media, da duk wata kafa ta a faɗa aji, wallahi ku yi shiru, ku rabu da su. Idan har za ku yi wahalan banza ne, idan ba ɗan adam ba, kana shan wahala, kana ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ka kwana da ƙyar, ka tashi da ƙyar, amma abin da za a baka wanda ba zai wuce sati 2 ba, za ka iya kashe wannan abin da aka baka. Wai shine zai saka ka zaɓa wa kanka masifa da bala'in da za ka daɗe a cikinsa. To ni dai shawara kyauta, duk wani mai bakin faɗa aji, ku fita daga sabgan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, tunda ba mu da zuciya, munafukai sun yawa a cikinmu. Sannan kuma mu yanzu a arewacin Najeriya, idan har mutum ya fito ya ce zai kwatan mana yanci, to ya zama problem, shi ya shiga uku kenan, ya lalace. Idan wani abu ya same shi, babu wani ɗan iska da zai fito ya yi magana a kan shi. Yanzu an kama Nasiru El-Rufa'i. Ka ji mutane shiru, kuma duk abubuwan da yake yin na saboda mu ne talakawa, ba mu san me a cikin zuciyarsa ba shi ma.
Saboda ba mu sani ba, amma dai abin da ya fito physically ya faɗa, mu da shi muke amfani. Ya fito yana faɗa akan wannan azzalumar gwamnatin da take mulkan mu yanzu, kaza kaza, ya fara faɗa da su. Haka wani Hamza Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha yake kowa ya, ni ba 'yar siyasa bace ba. Haka ya fito yana maganganu, yana faɗin abubuwan da suke faruwa. Ya zo ya nemi shugaban ƙasa, ba wanda ya bi goya masa baya, ba wanda ya tallata shi, ba wanda ya san inda yake. Aka banzatar da abin. To yanzu jiya ma na ga an yi bidiyo Nasiru El Rufa'i, wani bidiyo na gani ya matar shi mata je ta gan shi, an hana ta shiga. Ban sani ba ko gaskiya ne, saboda ni ban san matan shi ba. Amma kaji mutane sun yi gum, amma an yi taron jam'iyya a Abuja. Ba masaka sun ƙi a Abuja, babu inda za ka sa kanka ka zauna, babu, ba hanya ma. Kuma billahi lazi talakawa ne duk suna kwance a ƙasa, wasu sun shimfiɗa tabarmi, wasu sun sai ka ce masu neman aljanna. Amma an jima kuma wai ba a son Tinubu. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.